A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar musulmi da suke faɗin duniya, ina mana fatan alkhairi. Insha Allahu a yau za mu ɗora mu ci gaba da bada gudunmawa wadda muke yi akan cututtuka domin taimakawa al'ummar musulmi wanda suke faɗin duniya. A yau insha Allahu za mu yi magana akan kalolin ƙari da suke fitowa a jikin mutum, wanda suka shafi ɓangaren ‘'ya'ya maza da kuma wanda suka shafi ɓangaren ‘'ya'ya mata. To a yau insha Allahu za mu yi magana akan abin da ake kira da maƙoƙo, wanda a turanci ake kiran shi da goiter. Amma mu sani cewa kafin mu yi bayani akan mene ne goiter, ya kamata mu san mene ne ma yake kawo shi, daga ina kuma ake iya samun matsala. Mu sani cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin ikonsa ya sanya mana wasu ƙoramu wanda ake kira da alharmunat a Larabci, da Turanci kuma ake kiransu da glands. Wannan glands ɗin kuma suna fitar da hormones. Wannan hormones ɗin su ne suke yin aiki a cikin jininmu da kuma sauran sassa na cikin jikinmu. To a kowane sashi na jiki Ubangiji akwai irin ƙoramar da ya sanya da kuma irin sunanta da kuma irin kalolin hormones da take fitarwa. To cikin ikon Ubangiji sai Ubangiji ya sanya mana abin da ake kira da thyroid glands a nan a wuyanmu. Ita kuma wannan thyroid gland ɗin ita take fitar da thyroxine T4 da kuma thyronine T3 da abin da ya shafi ɓangaren wanda suke sarrafa calcium da kuma sodium da kuma daidaita yanayin jikin mutum kada ya kumbura. Idan aka samu akasi cewa waɗannan sinadarai na ruwa sun yi ƙaranci a cikin jikinka sakamakon shigar ƙwayoyin cuta na ɓangaren bacteria da suke cikin jikinka da kuma wasu abubuwa da kake ci wanda jiki baya buƙata, to daga nan ne wani sashi na jikinka yakan iya samun kumburi, kuma ta haka ne akan iya samun kumburi a sassan jikin mutum. Da kuma shi wannan kumburi dai na goiter wanda yake fitowa a nan gurin ko a gefen wuya ko a nan ko kuma a bayan wuya. To mu sani cewa a wannan mataki ga dukkanin likita mai ilimi wanda ya san me yake yi, ba wai directly kawai za a tafi a je a yi maka operation ba ko kuma a baka magani na ɓangaren goiter. A'a, sai an fara baka magunguna ko kuma sinadarai wanda za su daidaita wannan glands ɗin da waɗannan sinadarai na ɓangaren thyronine T4 da kuma thyronine T3 wanda dama su ne suka gurɓace ko kuma suka yi ƙaranci ko kuma suka yi yawa, shi ne wannan abun ya faru a cikin jikinka. Don haka me ake buƙata? A fara daidaita waɗannan abubuwa, daga nan kuma sai a haɗa irin magunguna irin na sha da kuma na ɓangaren shafawa. Domin me? Yin amfani da magunguna da kuma haƙuri da ɗaukar tsawon lokaci ana amfani da su yana da matuƙar amfani. Domin me? Ana yin aiki gurin a yanke shi, to amma a wani lokaci kuma ana samun matsala, musamman idan a nan ya fito wa mutum ba a nan ba. Na nan ya fi kowanne matsala domin me? Yana kusa da wannan ƙorama. A wani lokaci in likitoci sukan yi kuskure wurin yin wannan aiki, gurin a ceto ka, ƙarshe kuma a je a haɗa da wannan glands ɗin a yanke maka. Idan kuma aka yanke maka, to shi wannan glands ɗin baya ga kula da jiki, hatta farcenka da idonka shi fa yake kula da su gurin kada su fito. Mu sani cewa wannan ruwan shi ne Ubangiji ya sanya shi domin ya daidaita idonka yadda ya kamata da fuskarka wurin kar ta kumbura ta yi muni. Idan ya kasance an yanke ma wannan glands ɗin, to ka riga ka shiga cikin matsala. Dole ne sai dai ka je ka ɗauki wani magunguna na ɓangaren asibiti wanda fa suke samar da wannan sinadari. Kuma dole ne za ka yi ta shan waɗannan magunguna ne har ƙarshen rayuwarka in dai kana so ka rayu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. To don haka idan ba ciwonka ba ne ya kai wani mataki da ya gagari magani, to ka yi haƙuri ka ci gaba da jarraba magunguna irin na ɓangaren Islamic ko na gargajiya, domin yawanci asibiti irin waɗannan magungunan da za a ce suke narkar da ciwo gaskiya ba su da shi. Yawanci kawai in matsala ta riga ta girma, to sai dai kawai a ce za a yanke maka, a yi maka operation. To amma me, ana operation ana samun nasara, wani kuma gaskiya ana samun matsala a cikinsa. Amma na nan gurin da na nan gurin yawanci ba su da matsala, amma na nan shi ne ya fi kowanne hatsari. To wannan shi ne ɗan bayanin da za mu yi a shi kan wannan Thyroid gland na wannan wanda yake sakamakon ƙarancinsa da ƙarancin sinadaransa da kuma gurɓacewarsa shi ne ke haifar da goiter a cikin jikin mutum na maƙoƙo da kuma sauran dukkanin wani kumburi ma da yake iya fitowa a wani sassa na jikinka. Wannan ƙorama ce take haifar da wannan matsala. To don haka idan mutum ya samu wannan ciwo na ɓangaren maƙoƙo, wani irin magunguna zai amfani da su? Na farko dai mutum ya je ya nemi abin da ake kira da hantiti. In ya nemi wannan hantiti, in ya siye shi aƙalla kamar roba ɗaya, sannan sai ya samu habbatus sauda kamar gwangwani 2 ya siya, ya samu citta ita ma kamar a rabin gwangwani, sannan kuma ya samu bagaruwar ƙasa kamar gwangwani 2 ita ma ya adana, sannan kuma ya samu habbatar rashad, habbatus sauda ce amma ja, ita ma sai ya samu, ana kiran shi da jan algarib, sai ya samu gwangwani ɗaya. To sai ya haɗe wannan haɗi, sai a niƙe su. In aka niƙe su, to sai a riƙa zuba rabin cokali a cikin shayi ana sha sau biyu ko sau uku a rana. Sannan kuma na ɓangaren shafawa, mutum ya je ya nemi original man zurman, man zurman, ya nemi original, ana yin sa lita ɗayan shi 50,000 ne, wannan shi ne yafi kowanne kyau, original ba mix. To ya samu wannan man ya riƙa shafawa a nan gurin. Yana shan wa'incan yana kuma amfani da wannan. To insha Allahu zai yi mamaki sosai. In dai ciwonsa bai wuce wani mataki wanda ba zai ji magani da wuri ba, in ya haƙuri wata ɗaya ne, wata 2, wata 3, wata 5, to wannan abun da kanshi zai riƙa narkewa yana komawa a hankali a hankali. Kaga za ka samu lafiya ba tare da an yi maka aiki ba ko an yanka maka jiki ko ka shiga cikin fargaba ko kuma wasu matsaloli wanda suke kama da haka. Don haka ina mana fatan alkhairi, ina fatan Allah ya ƙare mu da lafiya kuma ya ƙara haɗa kan dukkanin wasu musulmai da suke faɗin duniya. Daga dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, to ga lambar wayar mu ta WhatsApp, sai ya mana WhatsApp ko kuma ya kira mu, ita ce 08090513512. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.